Masu fama da matsalar cutar da ta shafi sanyi, UTI, kana fama da matsalar mafitsara, kana fama da matsalar zafin fitsari ya haifar maka da matsalar yawan ciwon ciki. Akwai yara wanda suke fama da irin cututtukan nan, iyaye ba su gane me ke damunsu ba. Kai tsaye idan yaro yana fama da irin wannan larura, maza ka garzaya asibiti a je a binciki menene yake damunsa. Za ka ga yaro bai da lafiya, yana fama da matsalar yawan ciwon ciki, yaro shekara 8, shekara 10, sai ka ji ana cewa hanjinsa ne, ko ka ji ana cewa wai ka ji ana cewa hanjinsa ne, ka ji ana cewa typhoid, ka ji ana cewa hanta. A'a ɗan uwa, ka garzaya asibiti a bincika a ga menene ma abin da ke damun yaron nan. Duk yaro yakan fama da matsalar ciwon mafitsara, ba sai babba ba. Wannan akwai ingantaccen haɗi da zaka haɗa yaro ko ka haɗa a matsayinka na babba ka warke da izinin Allah. Ga abubuwan da za a nema a haɗa kuma a samu sauƙi da yardar Allah. Da farko za ka nemi tafarnuwa guda uku, za ka nemi hulba cokali ɗaya, za ka nemi kanumfari kamar guda 10, za ka nemi zuma, za ka nemi garin habbatu sauda cokali ɗaya. Wannan haɗi ne na rana ɗaya. Za ka haɗa, ka haɗa su, ka dafa su da ruwa kofi 1.5, ya tafasu kamar tsawon minti 10 zuwa minti 6, ya tafasu, ka tace, ka sha ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da rana. A yawaita shan ruwa, ka yawaita. Don neman ƙarin bayani ko tambaya ko karɓar haɗaɗɗen magani, 067989338.